Ganin yadda kafafen yaɗa labarai suke taka muhimmiyar rawa wajen wayar da kan al'umma a dukkanin sha'anin rayuwa. Haka ya sa hukumar da ke kula da lafiya matakin farko ta jihar Zamfara ta ɓullo da shirin amfani da kafafen yaɗa labarai a shirin da take ƙoƙarin fara yi na alluran rigakafin na kwangwalo da ɗan sanƙarau a duk faɗin jihar. A wajen taron, wanda ya gudana a ɗakin taro na hukumar da ke Gusau, wanda jami'an hukumar haɗin gwiwa da hukumar kula da ƙananan yara ta duniya, wato UNICEF, sun bayyana irin gudunmuwa da kafafen suke da shi wajen wayar da kan al'umma da kuma fatan da suke na amfani da kafafen don ganin sun cimma dukkanin manufofin shirin. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala tattaunawar su da manema labaran, Alhaji Kabir Ɗanja Kurya, wanda shi ne jami'in wayar da kan jama'a a kan harkokin kiwon lafiya na jihar Zamfara, ya bayyana cewa wannan taro, taro ne da ya haɗa 'yan jaridu don muhimmancinsu wajen wayar da kan al'umma, inda ya bayyana manufar shirin da hukumar za ta fara na rigakafin cutar ɗan sanƙarau da cutar na kwangwalo da bayar da sinadarin A don tallafawa ƙwaƙwalwar al'umma da kuma sauran shirarwa da shirin ke ƙunshe da shi. Kazalika, jami'in ya bayyana cewa yana daga cikin manufar shirin wayar da kan al'umma domin su yi wa 'ya'yansu takardun shaidar shekarun haihuwa.
So sunana Kabir Ɗanja Kurya, jami'in wayar da kan jama'a akan harkokin kiwon lafiya na jihar Zamfara.
To, ga yi mun shaidi wani taro a wannan hukuma taku. Me aka tattauna?
To, wannan taro na 'yan jaridu da jami'an watsa labarai a cikin al'umma shine taron da muka haɗa su don duk lokacin da za mu yi wannan za mu yi program ko za mu yi wani shiri ko wani aiki wanda ya shafi harkokin kiwon lafiya, suna ɗaya daga cikin waɗanda a farkon farkon waɗanda za mu fara tattauna da su, domin su ne za su ɗauki labarai da abin da gwamnati ta tsara su isa zuwa ga al'umma. Ba don su ba, jama'a ba za su san abin da gwamnati take yi ba. Gwamnati na iya kayanta akan harkokin kiwon lafiya, amma ba in ba tare da su ba, to ba za mu isar da saƙonnin mu ba zuwa ga jama'a su fahimci cewa gwamnati ba kwance take ba, ba zaune take ba, tsaye take na ganin tabbatar da cewa an inganta lafiyar al'umma. Shi yasa muka gayyato waɗannan, muka gayyato ku domin mu tattauna abin da shirin da muke yi na gabatar da rigakafin cutar ɗan sankarau da kuma cutar ƙyanda ko na kwangwalo a cikin al'umma.
Wane nau'in yare ne kuke buƙata cikin wannan shiri?
Wannan shiri da yake shiri ne wanda yake yana ɗauke da wasu shirarruka cunkushe tare da shi. Amma dai shi rigakafin ɗan sankarau muna yi ma waɗanda za mu ma waɗanda suka kai shekara 10 zuwa shekara 11. Shi kuma rigakafin na kwangwalo ko kuma ƙyanda za mu ma ya mai wata 9 abin da ya sama zuwa wata 49, 50, sorry, 59, wato ƙasa ga shekara 5 kenan. Sa'ilin nan shi kuma vitamin A da muke bayawa, wato sinadarin A wanda muke bayawa domin kariya ga cutar da ta shahi ciwon ido da kuma gyara ƙwaƙwalwa da ake ba yara, shi wannan za mu ba masu wata 6 zuwa wata 11, wanda muna ba su wa capsule ɗin da yake blue ne. Sa'ilin nan daga 11 ɗin nan zuwa 21 ko 23 ga wata 23 muna bayar da red capsule shi kuma. Sa'ilin nan akwai registration, birth registration, wato rijista haihuwa, wanda yake da muhimmanci ga gwamnati ta ƙasa, yana gwamnati muhimmanci ga tsare-tsaren mu na kiwon lafiya, kuma yana da muhimmanci wajen yin budget na al'umma. Wannan ɗaya za a iya gane cewa yawan haihuwanmu da yawan jama'a da muke da suwa da mi muke buƙata, wannan zai taimaka mana. Don haka wannan karo akwai wannan tsari a cikin wannan tsarin da muka gabatar na rigakafi.
Na san kwalliya za ta iya biyan kuɗin sabulu kaɗai idan al'umma sun ba ku goyon baya da haɗin kai. Wani kira gare ku ga al'umma?
So muna kira ga uwaye da dukkan maga'isa a su ta san cewa haƙƙi ne a kansu na tabbatar da cewa sun inganta lafiyar iyalinsu.
Akwai mutane waɗanda shekarunsu sun wuce shekara 17 kuma ba su samu sun kai rijistar su ta haihuwa ba. Su me ya kamata a ce su yi?
Abin da ya kamata su yi yanzu, sai su je kotu mahi kusa su yi affidavit, abin da ake cewa affidavit, wato cewa mu ba a yi mana ba lokacin da muna yara, amma muna da buƙata. Idan aka ba su wani affidavit, za su je ofishin Population Commission na abin nan ɗin ƙididdiga na mahi kusa gare su domin su samu wannan certificate ɗin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV,
Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa tare da nishaɗantarwa.